Barikin sojan sashe na 5 na rundunar mayaƙan Nijar ne shugaban ƙasa ya fara wannan rangadi na yankin Mangari, inda ya tarar da askarawan ƙasar da ɗaya gefe dakarun rundunar haɗin gwiwar ƙasashen yankin tafkin Chadi. Abin da ke nunin girman alaƙar aiki da kyakkyawar fahimtar ke tsakanin waɗannan barade a yaƙin da suke kafsawa da mayaƙan Boko Haram da na ƙungiyar ISWAP. Mohamed Bazoum ya bayyana gamsuwa da jajircewar waɗannan askarawa.
Nous vous avons confié une mission importante dont vous vous acquittez avec dignité.
Ya ce mun ba ku wani muhimmin aikin da bayanai ke nunin kuna tafiyar da shi cikin ɗiyauci, ƙwarewa da jajircewa. Ina farin cikin bayyana muku cewa bitar halin da ake ciki a bana, idan aka kwatanta da yanayin da ake ciki a shekarun baya, a fili ake gane cewa an samu ci gaba sosai. Asarar rayuka ta ragu a ɓangaren askarawa, yayin da bayanai ke nunin abokan gaba sun fuskanci babbar asara a tsawon wannan lokaci.
Nous avons aussi noté bien plus de pertes dans les rangs de notre ennemi.
Su ma mutanen gari sun ce sun ga alamun sauyin da aka samu a 'yan watannin baya-bayan nan a fannin tsaro. Saboda haka suka nuna buƙatar ganin mahukunta sun ƙara tsaurara matakai.
Alhamdulillah, an samu canji. Alhamdulillah, kuma muna so a ƙara. Mun samu kwanciyar hankali da mu da iyalinmu.
Allah, sai dai mu ce mun gode ma Allah. Allah hannu mu yana sama. Abin da muke fata, Allah kiyaye mu na su. Tunda yanzu ya doki gaba ya ce sai ya kare su. To Ubangiji Allah ba su sa'a.
Muna gode mu Bazoum sosai. Muna so kuma a ƙara kawo sojawa a watsa mana cikin dazuzzuka. A samu kwanciyar hankali gaba ɗaya dai abun ya ƙare.
Muna murna da zawar shi. Mun ga canji sosai a gare shi. Gaskiya yanzu Difa kuma lahiya launi ba kamar da ba. Bisa billahi akwai tsaro, akwai komi, kwancin hankali ma gaskiya yanzu alhamdulillah, sai dai mu ce mun gode ma Allah.
Garin Dogo ko kuma Jalori da ke kudu maso gabasin Difa na matsayin wani babban sansanin jami'an tsaron Garde Nationale mai dakaru kimanin 1000, waɗanda dukkan su 'yan asalin jihar ne da aka horar takanas domin aikin tsaro a yankin na Mangari. Saboda haka tawagar shugaban ƙasa ta ziyarci wannan wuri domin ƙarfafa musu gwiwa sakamakon babbar gudunmuwar da suka bayar wajen karya lagon 'yan ta'addan wannan yanki.
Allah ya saka muku da alheri, kun yi aiki mai kyau, an kai muku hari sau biyu, sau biyu kuka dage kuma kuka yi nasara. Allah ya kare ku, Allah ya kiyaye ku. Na yi imani wannan azancin da muka yi na mu ɗauki yara na wannan ƙasar su kare ƙasarsu ko su kare 'yan uwansu, su kare garuruwan wannan yankin, za a yi tasiri. Za mu mai da gari 45, za ku kula da su. Bara mun mai da wa'yansu, amma barayi suna zauwa sun dame su. Wannan gamin mun san ya ƙare. Za mu ba ku makamai wanda suka dace. Yanzu ma kuna da su, amma za mu ƙara su har mun kawo su, kuma insha Allah za ku yi nasara.
Da alama wannan jawabi ya tayar da tsikar maza, tsume ya tashi. Masana sun yi iktifa'in cewa amfani da ƙarfin soja ba zai iya zama hanya ɗaya tilo ta magance matsalolin tsaro ba, musamman a yanayin da ake ciki a yau na yaƙin sunkuru. Wajibi ne a ɗaya ɓangare a tunkari abin ta hanyar matakan inganta rayuwar jama'a. Mafari kenan bayan gudanar da taron masu ruwa da tsaki a sha'anin tsaro, shugaban ya gana da shugabannin al'ummar jihar Diffa don bitar halin da ake ciki shekara guda bayan kaddamar da ayyukan mayar da 'yan gudun hijira garuruwansu, kafin a ƙarshe a tantauna akan maganar ci gaban wannan shiri. Dan majalisa Bulu Mamadu na daga cikin wakilan al'ummar jihar Diffa a majalisar dokokin ƙasa.
Al'ummarmu alhamdulillah sun ma shugaban kasa mu godiya bisa harkan tsaro. Shugaban kasa bai zo da hannu empty ba, amma mun faɗi a sunan al'umma ya kara abin da ya kawo bisa shi kuma har ya kara da yawa. Mutanenmu alhamdulillah suna so su koma garuruwansu, amma a kara ma tsaro karhi don al'umma su koma gare su. Wannan mun gaya ma shugaban kasa. Kuma.
Na biyu, al'umman nan suna cikin wahala, ga damana, mutane suna zube, babu abin da za su sa ransu. Wannan kuma mun gaya ma shugaban kukai kukai al'ummar mu a samun musu inda za su sa ransu da abin da za su ci.
Makudan kuɗaɗe ne gwamnatin Nijar ta kashe domin ɗaukan ɗawainiyar rukunin farko na 'yan gudun hijirar da aka maida gida. Alhali aiki ne da ke buƙatar gudunmuwar ƙungiyoyin agaji. Mafarin tantauna wannan batu da wakilan ƙungiyoyin agaji a Difa, ministan ayyukan jin kai Alhaji Lawan Magaji ya yi ƙarin haske akan abin da aka sa gaba.
Nan zuwa sati 3 kuma duk za ta shigo. In ta shigo ku aikin noma ne, suna so su je su gyara gonakin su nan zuwa sati 3. Shine shugaban kasa ya ce a yi kundin neman jari saboda masu hannu da shuni su kama mushi. Jiya ya yi magana da masu hannu da shuni da suke kamawa. Yawancin su duka sun ce nan zuwa sati 2 duka za mu gamu da su a Yamai su gani kowanne me zai kama. Na ɗaya, a gyaggyara gidajensu da makaranta da gidan haƙo da ruwa da likita, duka ana nan ana yin aiki. Mun samu abinci na wata guda wanda gwamnati zai ba da su, kuma amma tsarin da aka yi na wata 3 ne, saboda ana kyauta zaton in kuma duk ta zo nan zuwa wata 3, insha Allahu za su samu abincinsu na kansu wanda da kansu ka noma.
Jihar Agadez mai maƙwabtaka da ƙasashen Algeria da Libya na matsayin wani yankin da masu safarar miyagun ƙwayoyi da masu fatocin makamai ke ratsawa don shiga ƙasar Mali ko kuma ƙasashen Chadi da Sudan. Haka kuma akan samu bakuncin wasu 'yan ƙasashen waje da nufin haƙar zinare a mahaƙa irin ta garin Jado. Lamarin da ke zama babbar barazana ga sha'anin zaman lafiya, wanda kuma ka iya shafar zaman lafiya a tsakanin al'ummomin yankin masu ƙabilu mabambanta. Mafarin shirya wani babban taron ƙarfafa danƙon zumunta don ganin an samu haɗin kai da zaman lafiya mai ɗorewa, wanda shugaban ƙasa ya jagoranta a ranakun 30 ga watan Yuni da 1 ga watan Yuli.
Nous savons que l'insécurité qui est à l'œuvre dans notre pays et dans la sous-région.
Ya ce kowa ya san cewa tashin hankali da ake fuskanta a ƙasarmu da ƙasashen wannan yanki abu ne da ke da nasaba da makaman da ke shigowa daga Libya. A yayin wannan zama dukkan mu mun yarda cewa wani lokacin wasu 'yan ƙasar mu Nijar ne ke shigo da su, kuma taron ya samu halartar ɗumbin wakilan al'ummar mutanen da ke wannan aiki. Mun gano cewa akwai bayanai da dama da ya kamata a gabatar da su ga hukumomi don ganin sun taimaka a yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi. Matsala ce da ba za a iya magancewa ba take yanke, amma kuma za mu ƙarfafa hanyoyin tattara bayanan sirri. Za mu ƙarfafa matakan yaƙi a fagen daga don kawo ƙarshen wannan haramtacciyar ɗabi'a.
Nos capacités aussi de lutte sur le plan opérationnel contre ce fléau.
Muhammad Bazoum a yayin wannan zama ya buƙaci haɗin kan al'umma don ganin an kawo ƙarshen aika-aikar 'yan takifan da suka addabi jama'a. Kuma wakilan al'ummomin yankin arewacin Nijar waɗanda suka hada da Nakawar da Ayir da Azawak sun yi na'am da kiran na shugaban ƙasa.
Sunana Sale Nur. Kafin a shiga 2011 kowa ya san rayuwar Libya yadda yake, yanzu kuma ya san yadda ya koma. To yanzu dan Libi da rayuwar shi da dukiyar zai iya baka ya saya zaman lafiya babu shi. To kenan mu gaskiya duk wanda zai tara mana hankali da tashin hankali da zai kawo mana irin wannan harakan, gaskiya ba mu goya bayan shi. Gaskiya ba lalacin duniya da ya zama kuma hakan ba, da mu da buzaye da Fulani da Laraba da wani wanda muke tare da mu zun wanda ya zo a cikin ba zai taba ma gane mu muna da wani ba yan uwa ba ne ba, zai gane wannan batibi ko wannan buzu ko wannan bulare ko ba wannan dan Fulani ba. Lalle mutane a cikin za su da bata gari a cikin ku wanda za su kawo tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, rashin girmama juna, rashin biyayya kabilu da al'adu za su fito ya lalace duk a rayuwar tabarbare. In ba hakan ba, mun fahimta ta da yadda magabata mu suka murce mu, buzu ko bularabe ko dan Fulani, mu kawai dai babba ne babanmu ne, yaro ne kaninmu ne, babu wani tashi hankali ko kuma wani gaba.
Jihar Agadez da ke matsayin wata mahaɗa yanki ne da 'yan ƙasashen yammacin Afirka ke yada zango akan hanyar su ta zuwa cirani ƙasar Libya ko Algeria, har ma da waɗanda ke ƙoƙarin zuwa Turai. Matakin toshe barauniyar hanyar da hukumomin Nijar suka ɗauka a 2016 ya yi sanadin jibge baƙin haure da dama. Wannan ya sa aka kafa sansanin 'yan cirani da sansanin 'yan gudun hijira a garin Agades, waɗanda bayan shekaru aka fara zargin wasunsu da yunkurin lalata tarbiyyar matasa da yunkurin tada zaune tsaye. Wato dai ita ma wata matsalar ce ta daban da ke barazana ga sha'anin tsaro.